Idan ka duba yadda azumin ne yake sauri, yau har mun yi azumi 17. Yaushe aka fara azumin saboda Allah? Yaushe aka fara azumin? Kaman fa jiya aka fara azumin. Amma yanzu mun yi azumi 17. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To duk wanda ya san cewa ya kai azumi 17, ya san abin da ya rage mai yanzu kaɗan ne. Wallahi kaɗan ne. Idan kuka lura da mutane, idan aka ce azumi 10n farko, daga zarar an ce an ga wata, za ku lura mutane za su zo da wani ibada da ƙarfi. Masallaci za ka ga ya cika, gurin tafsiri ya cika, gurin sallah ya cika. Amma aka ce ma an zo kwana na biyar, za ga ya fara me? Ya fara raguwa, ya fara raguwa. Yanzu 17, akwai wanda sun ɗauko ibadan da farko kamar abin arziki, yanzu sun daina. To wallahi ka san cewa lokaci kaɗan ya rage ma. Kuma manzon Allah ya yi addu'a, ya ce duk wanda watan Ramadana ta zo har ta fita, ya ga farkon Ramadana, ya ga ƙarshen ta, bai yi abin da ya cancanci Allah ya yafe mai zunuban shi ba, to Allah ya tsine mai. Kawo kenan kana cikin masifa idan baka yadda kai baka yi abin da ka cancanci Allah ya yafe ma ba, saboda addu'a manzon Allah sai ta hau kanka. Saboda haka ka dage kwanakin nan da suka rage ma, wanda ba su kai kwana 14 ba, to ka dage a waɗannan kwanakin, kai yi ƙoƙari ka nemi aljanna. Duk wanda Ramadana ya zo bai nemi aljanna ba, to yayi asara. Saboda haka yan uwa, mu dage, musamman goman ƙarshe. Ga goman ƙarshe nan yana zuwa, sai inda ƙarfin kai kare gurin ganin cewa kayi abin da Allah zai yarda da kai. Allah ya yarda da mu, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. To idan ba.